A matsayinka na matashi mai tasowa, me kake ganin yana haifar da rashin aikin matasa a wannan zamanin da muke ciki?
Rashin jari ne yake sa su dukufa, su dukurkushe completely.
Rashin mahimmanci da ake basu yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasawa.
Gaskiya zan iya ba ma 'yan uwana mata shawara akan cewa su tashi su nemi na kansu.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rayuwar matasa. A yau shirin rayuwar matasa zai duba wani batu ne da matasan ke ciki a wannan lokaci, wato na rashin aikin yi, wanda hakan ba ƙaramin kawo naƙasu yake yi ga rayuwarsu ba. A don haka ne ma ya sa Demokradiyya TV ta shiga gari domin jin ra'ayoyin su matasan akan abin da yake haifar musu da wannan matsalan na rashin sana'a. Sai in ce da ni da ku mu haɗu mu bi Demokradiyya TV domin jin ra'ayoyin matasan. Kamar kullum dai, sunana Firdaus Yusuf Sharif. A matsayinki na matashiya, wani irin shawara zaki baiwa 'yan uwanki mata wajen ganin sun tashi sun dogara da kansu a wannan lokaci?
Gaskiya zan iya ba ma 'yan uwana mata shawara akan cewa su tashi su nemi na kansu, domin sana'a tana da amfani. Idan kana da shi yau, ba sai ka nema an maka ba. Domin idan kana nema a maka ma, wata rana ran da ba maka ranka zai iya ɓaci. To amma idan kana da sana'anka, zaka dinga yin abubuwa masu yawa ma baka san kana yi ba. Allah zai rufa maka asiri, kai ma ka iya taimaka ma wani. Amma yau in ka kwanta ka ce dole sai an ɗauka an baka, to me bakan nan wata rana zai iya gajiya, kuma kai ma tambayan nan yana ɓata maka rai kullum a ce sai ka ce a baka, a baka. So gaskiya shine shawara na ga matasa.
A matsayinka na matashi, me yake janyo rashin aikin matasa a wannan zamanin da muke ciki?
Rashin aikin yi da kuma yanzu rayuwa ta riga ta yi tsada. In ma mutum yana so ya kasuwanci, sai da jari. In aikin hannu ne ma, sai da jari. Sannan ita kanta makarantar yanzu ta gagari ɗan talaka, dole sai an daure sannan a yi. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da zan iya cewa.
To wani shawara za ka bai wa matasan wajen ganin ba sai sun dogara da gwamnati ba, sun samu na kansu?
Eh to, shawarar da zan iya ba matasa 'yan uwana shine akan su kama sana'an hannu. Dan ita ce dai za ta dogaro da kai, ko aikin tela ko kanikanci da sauransu. Ga ayyuka nan dai birjit, kafintan nan duk za ka dogara da kanka, har ma ka fi wanda yake aikin gwamnati walwala.
A mahanga da ni na lura da shi a matsayina na matashi a wannan ƙarnin da muke ciki, akwai 'yan dalilai wanda yake sa matasa suke samun matsaloli da yawa. Na farko shine wasu matasan ba sa taimaka ma kawunansu a lokacin da suke da ƙuruciya, ma'ana su je su ɗan koya wani sana'a wanda zai taimaka musu a rayuwansu. Wasu kuma rashin jari ne yake sa su duƙufa, su duƙurƙushe completely. Wasu kuma kwata-kwata zuciyansu ne da ra'ayinsu kwata-kwata ba shi ga su koyi wani abu wanda zai taimaka musu kuma ya taimaka ma rayuwansu. A matsayina na matashi, a mahangar da na hanga, matasa suna buƙatan orientation, ma'ana a ɗan wayar da hankalinsu akan mahimmancin koyon wani sana'a. Ba lalle sai an dawwama da kan sai an samu wani aiki na gwamnati ba. In mutum ya samu handwork yana yi, zai taimaka masu a mabuɗin rayuwarsa da yawa. Wannan shine dalilan da yake sa mafi yawancin matasa suke samun matsaloli a rayuwarsu.
To wani shawara za ka bai wa matasa?
To ina mai ba ma 'yan uwana matasa shawara akan shi duk wanda ya tashi ya ce Allah ya taimake shi, to bi iznillahi Allah zai taimake shi. Kuma ya sa Allah a cikin zuciyar shi a dukkan abin da zai yi, ya yi shi, ya ɗauke shi da muhimmanci. Komai ƙanƙantar abin, Allah Subhanahu Wataala idan ya ga dama sai ya ɗaukaka shi fiye da yadda baya tsammani. Ina mai ba ma matasa 'yan uwana shawara akan mu duƙufa akan neman na kai.
Babban matsalan abin da za a ce yana kawo rashin ayyukan matasa shine rashin mahimmanci da ake basu yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasawa, da kuma rashin janyo hankalinsu da ake yi a nuna musu eh lalle ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba. Tunda za ki ga mafi aksari inda ake amfani da matasa sai inda amfaninsu ya zo. Za ki ga idan aka yi amfani da su, da zaran Amfanin da ake buƙata su yi sun yi an gama, sai ki ga an watsar da su. To kin ga a wannan lokacin tunda an watsar da su, ina maganar aiki? Kin ga dole komai ya taɓarɓare. Amma da zarar an janyo su, a nuna musu musamman mahimmancin ilimi, sannan kuma a nuna musu kasuwanci ba lallai dole sai aikin gwamnati, a'a, a nuna musu ko aikin ƙarfi ne, in dai mutum zai je zai yi, to zai samu. To insha Allahu in dai za a yi wa'annan abubuwan, za ki ga komai ya tafi daidai.
Wani kira za ka yi wa matasan a ƙarshe?
Gaskiya kiran da zan yi ga matasa, su daina jiran sai an musu ko sai an baka ko sai an taimaka ma. Dole kai za ka tashi ka taimaka ma kanka, don ko Ubangiji ya ce ka tashi sai ya taimaka ma, ko ba haka ba? Idan ka tashi ka dage, wani ma ko ƙwazon da ya gani kana yi zai ji eh, zai zo ya taimaka ma. Tunda ko mutum ne zai taimaka, ai ya fi so ya taimaka ma wanda yake da ƙwazo da kuma son ya yi. Yawwa, in kika ka tashi kana yi, sai ya ga Allah ya taimake ka. Amma idan koma ka zauna baka tashi ba, to yaushe za ka ci gaba? Kin ga dole kana nan guri ɗaya. To shawarar da zan ba da, kowa ya dage, ka daina jiran sai ka dogara da wani, ka tashi ka nema, ko aikin ƙarfi ne ka yi, shine kawai.
To, na farko dai gwamnati tana da ƙarancin ma'aikatun da za ta iya ɗaukan ma'aikata. Solution na farko a nan shine duk wani matasin da ya kai shekara 18 ya neman ma kanshi sana'a, wato ta hannu, makanike, tela, kafinta, aski da sanan da sauransu, wanda shine zai kawo mai mafitan da zai taimaki kanshi har wani ya taimaki wani.
Wani shawara za ka bai wa matasa?
Babbar shawara na akan matasa shine kowa ya daina jiran cewa gwamnati sai ta taimake shi, ko kuma yana jiran sai iyayen shi sun mai wani abu. Saboda in bai taimakan kanshi ba right from the root, ban san ran da zai taimaki kanshi ba. Saboda ita rayuwa kullum ka daina depending da cewa kana sa rai wani zai ma. In kana sa rai ga wani zai ma, shi ke baka wahala. Kamar yadda Bahaushe suke cewa, sa rai ga yunwa shi ke kawo yunwa.
Ra'ayoyin wasu matasa kenan da suka bayyana mana abubuwan da ke janyo rashin sana'ar su a wannan lokacin. Yayin da waɗansu ke ganin cewa ya kamata a tashi fa a koma yanda ake a da, wato shine a koma yanda zamanin iyayenmu suke gudanar da harkokinsu na yau da kullum, wanda ana ganin cewa hakan zai samar da mafita matuƙa akan abin da ake buƙata. Da hakan ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na rayuwar matasa na wannan makon, a madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad. Sai shugaban shirin Mustapha Haruna Khalifa, ni Firdausi Yusuf Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri a cikin rayuwar matasa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.